Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyo naku ne iyayena mata, naku ne kaɗai, babu maza a ciki. Abin da muke so mu ba da fa'ida akan muna ta samun ƙorafe-ƙorafe ko matan da suke samun ƙorafe-ƙorafe akan faɗuwar mama ko ƙanƙanci ko mamanta ya zama ƙarami, ma'ana mace ta zama ba ta da bust haka, nonunanta ƙanana ne. So shi yasa na ce naku ne ga kawai, only iyayena mata, wannan naku ne kuma fi sabilillahi domin a yi gyaran mu'amala. So alhamdulillah, idan mace nonunanta sun yi ƙanana tana so su kumburo, don girman Allah ki jarraba wannan fa'ida. Ki jarraba shi na tsawon sati 2 zuwa wata ɗaya. Ba sai kin je kin kashe kuɗi ba a kanti ko ki je kina siyan maganin girman mama ko na shafawa wanda har ma wasu suna ɗauke da suna kawo wasu ciwuwwuka wanda yake hura jiki da sauransu. Don Allah ki kiyayi wannan cimar, ki amfani da wannan. Mun san alkama, alkama kowa ya san tana ɗaya daga cikin abinci wanda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake amfani da ita. To a cikinta akwai albarka kuma akwai gyara jiki, akwai boosting immune system gaba ɗaya. Domin idan kika samu alkamarki mai kyau, sai ki samu hulba mai kyau. Idan kika samu alkamarki mai kyau, ki samu hulba, sannan ki samu aya, sannan ki samu gyaɗa, sannan ki samu riɗi. Allah ya sa kin riƙe wannan formulolin. Idan kika haɗa wa'yannan abubuwa guda biyar da muka lissafo su, idan da dabino shi ma ana sa dabino a ciki, sai a haɗa su gaba ɗaya a niƙe su. Idan kika niƙe wa'yannan abubuwan, idan har kin ga sun ɗan yi kaɗan, za ki ɗan iya ƙara farar shinkafa, amma ba yawa, kar ta kai yawa. A daidaita, amma alkaman tafi kowanne yawa. Wanda zai biyo baya madaidaici shine hulba. Domin duk a cikinsu abin da ake so ya yi yawa alkaman ana so ta yi yawa, sauran su kuma sinadarai ne. Let's say bari in baki ma'auni yadda dosage kenan, yadda za ki gane. Idan kin samu misali alkamar ki loka ɗaya, to hulbarki kada ta wuce gwangwani 4, gwangwani 4, sai ki samu gwangwani 4 na hulba. Sai idan ayarki ita ma kar ta wuce gwangwani 4. Sai riɗinki shi ma kar ya wuce gwangwani 4. Sai abin nan, idan za ki yi amfani da farar shinkafa, ita ma kar ta wuce gwangwani 4 zuwa 5. To idan kika haɗa wa'yannan sinadaran da muka lissafo dukkanin bayan idan loka ne duk abin da za a sa gaba ɗaya, shi dabino shi ma kar ya wuce haka, amma sai an cire ƙwallon shi, shi bai yawa ma. To dukkanin sinadaran nan duk abin da muka lissafo za ki sa su kar su wuce gwangwani hurhuɗu, amma ita ta zamto kamar loka, sai ki niƙe shi, ki niƙe da gyaɗarki duka kar su wuce gwangwani 4 duk abin da muka lissafo miki. Idan kika haɗa su gaba ɗaya guri ɗaya wa'yannan abubuwa kika niƙe su, da kin niƙe su ya zamto kina yin kunun su, za ki yi shi kaman talge yadda ake kunu idan kika yi, amma shi sai kin dafa shi zai yi kaman yadda kika ga za ki yi talge. Bayan kin niƙe su sun niƙu sosai, sai ki haɗa su ki yi kaman talgen su. Idan kika yi talgen su, da safe ki sha, da rana ki sha, da daddare ki sha, ya danganta, ki sha maishi ki ƙoshi. Wa billahil azim bitajriba, an jarraba mun gani. In Allah ya yarda in kika yi haka, kai ko da kin shayar da yara 12 mamanki zai ɗaga. Wannan bitajriba, kai ita kaɗai alkama tana yi idan za ki dinga kununta kina shan shi ko da yaushe yana ɗaga, musamman bare har kika sa hulba kika haɗa wa'yannan sinadarai da suke gyara system. Idan kika yi amfani da wa'yannan, insha Allahu rabbi za ki sha mamaki. Don haka a yi ƙoƙari a jarraba wannan fa'ida mai matuƙar amfani, mu kuma a yi mana addu'a. Kuma don Allah kada a yi shi da wani manufa. Mu ba mun ba da ba mace ta yi don kawai ta ɗaga hankalin maza, ba aure za ta yi ko ba wani abu ta ja ra'ayinsu. Domin Allah ya ce idan za ka yi taimako, ka yi taimako a kan abin da yake Na kar kai taimako akan abin da yake na fasikanci ko kuma na abin da ya saɓa shari'a. Don haka mu muna taimako ne da kuma gyaran aure, wanda mazajensu ba su da matansu ba wannan mama ɗin suna da sha'awa. Don haka idan mun ce mun ba wannan iyaye mata kawai wannan formula, ba muna nufin kawai wanda su maza ba, don su za a burge, don haka su kuma sai su yi mana kyauta. To wannan formula ku jarraba ta, insha Allahu rabbi za a samu natija. Haka kuma dukkanin masu neman magunguna da kamfaninmu ya buga, muna buga magunguna a hankali, za mu kawo muku sample ɗin duka magungunan da kamfaninmu yake ta yi domin sauƙaƙa al'umma kuma cikin farashi mafi sauƙi. Kai ƙaddara dai duk abin da ka san farashi ƙarami ne, in Allah da kamfanina ya saita yana kawo da magani cikin farashi mai sauƙi, insha Allahu rabbi za mu kawo muku zuwa gaba. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya, na ce ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da kuma wannan platform na TikTok da muke sa fa'idodi masu amfani. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Allah.